To alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi wa al'umma musulmi barka da shan ruwa, da fatan Allah ta'ala ya maimaita mana ibada, ya sanya wannan da muka yi mu yi ta adadi mai yawa a rayuwa. Ko shakka babu, farko godiyanmu ga Allah subhanahu wataala da shi ya bamu dama ya bamu wannan ikon. Godiya ta biyu ga al'umma musulmi da suka kasance masu biyayya da da'a yayin ibadar itikafi a wannan masallaci na mai albarka. Babbar godiya wadda ba ta da iyaka ga wannan kafa ta MPS, wanda ko shakka babu a cikin ayyukan duk da ake yi a wannan masallaci a bana, to idan zaka ba da maki, zaka ba MPS 70 cikin 100 na duka makin da zaka tattara, domin karatutukan wannan masallaci, kama daga sallah ta tarawihi da tafsiri, a wannan kafa ita ta yada ma duniya shi. Kuma yau ga idinmu ya shiga duniya, duk wanda ke ko'ina a faɗin duniya, a sassanin duniya, ya ga wannan idi namu da aka yi a wannan masallaci. Abin alfahari ne gare mu ƙwarai. Kuma wannan kafa kafa ce ta jihar Katsina, kuma ga ta ta yada ayyuka na jihar Katsina. Sannan alhamdulillahi, ba za mu musalta farin cikin mu ba kasancewar abinda aka yada ɗin nan yanzu wani sako ne taskakke wanda an taskace shi, ko da mutum yana buƙatar ganin shi lokaci mai yawa kuma zai shiga cikin wannan sashi, wannan shafi nasu, ya ga wannan saƙon. Wani alkhairi ne babba wanda al'ummar musulmi za ta yi farin ciki da shi. Muna roƙon Allah ya yi jagoranci ga wannan kafa, ya ba da ƙarfin gwiwa wajen yada addinin Allah da ayyuka na alkhairi ga al'umma musulmi. Ƙarshen saƙo ga al'umma gaba ɗaya, kamar yadda muka ba da saƙo na farko akan mumbari, muna sake maimaita wannan saƙon saboda matuƙar mahimmancinsa. Al'amarin kwararowar hamada da canjin yanayi wata masifa ce babba wadda take tunkaro al'ummar nan. Yana da mahimmanci musamman al'umma arewacin Najeriya muhimmatu wajen shukawa da dasawa da renon itace domin ya kiyaye, ya kare yanayin hamadar mu da yanayin muhallinmu, domin kyakkyawan muhalli shine al'umma. Da zarar al'umma ta rasa kyakkyawan muhalli, yanayin da za ta zauna, to fa al'umma ta shiga cikin matsala. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya inganta rayuwarmu, ya kyautata mazauninmu, ya kawo mana farin ciki da cin nasara a cikin rayuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Idukum mubarak. Assalamu alaikum.